Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji dukkan al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar a yau ɗin nan, sakamakon zanga-zangar da ta ɓarke a Najeriya. A yanzu haka an kashe dubban mutane, ko kuma mu ce an kashe mutane da yawa a Najeriya a sanadiyyar zanga-zanga. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro a ƙasar Nijar ɗin ma ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da suke faruwa a yau ɗin nan. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotanni, ku saurara ku ji daga wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda a yanzu haka za mu fara sako muku rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da suke wakana a yau a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda idan ba za ka manta ba, a ƙasar Najeriya a yau ɗin nan wata muguwar zanga-zanga ake gabatarwa sakamakon halin da talakawa suke ciki a Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka an kashe mutane da yawa a Najeriya a sanadiyyar zanga-zangar. Muna fatan Allah ya kawo ɗauki, amin summa amin. A yanzu haka kuma ga labaran kai tsaye, ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken rahoton, sai ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya faru a ƙasar Nijar ɗin.
Janaral de Corps d'Armée Salifou Mody, daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2023 yana shugaba na rundunar sojojin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Duk sati abin da ake bashi miliyan 35 a matsayin fonds de guerre. Kenan in aka ɗauka ga wata yana ɗauka miliyan 140. To shi yanzu wanga da suka naɗa a matsayin shugaba na rundunar sojoji, General Musa Salau Barmu, sai da aka rubaya abin har gida huɗu. Dan dai a tula ma soji kuɗi a kama bakunan su, ko an kashe omderan ba su faɗi, sai a yi ɓadda idan 'yan kallo a yi shiru. Su yi abin da ake ce ma duk wanda ya ci ladan kuturu dole yake mai aski. Duk sati abin da ake ba General Musa Salau Barmu a matsayin fonds de guerre miliyan 140 duk sati. Kenan ga wata miliyan 568 na sefa a matsayin fonds de guerre. Kuɗaɗe ne da ake badawa domin a faranta ma sojoji rai in sun yi wani abin mamaki. Kai dai gashi nan abin ga da ake ce ma tuwon girma mai shinama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau jeudi, yawmul khamis, jeudi ta yi daidai da 1 ga wata na 8 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Wanda yau ina so in yi nasiha ga shi maras dalili da dukkan al'umman musulmi waɗanda suke ji yaren Hausa. Wala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ji tsoron Allah ya tuba daga ƙazafe-ƙazafe da lalakun magunguna da yake yi ga magabata, musamman ma shugabanninmu, yana cin mutuncinsu. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Allah baya buƙatar bayyanar da mummuna daga zance. Ka duba yadda ka ci mutunci wa'yan bayan Allah. Ko da cikin garin Nijar kake, da cikin Yamai kake, baka isa ka faɗi wanga magunguna ba, balle kai da babu ka a cikin Nijar, kana Abidjan.
Ka zo kana ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya ga bayan Allah, kana tozarta su. Haba maras dalili. Sa'annan kuma kana tunanin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙyale ka. Ka duba haka gani wa'annan bayan Allah, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, saboda ƙarhi imanin su da yarda da Allah da ruha mu musulmi asiri. Wallahi ni ina da yaƙinin inda kuna kuka samu dama akan mutane na bayyana ɓarnar da suka yi a cikin ƙasar Nijar ta dukiyar ƙasa, wallahi har alalo alalo sai ku yi ma mutane bisa titi. Amma bayan Allah nan, abinda suke ce ma CoLDEFF kawai a ƙwace kuɗi a sake ka, a ruha ma asiri, ba sai kowa ya sani ba. Saboda mi? Saboda duk wanda ya ruha ma wani asiri, Allah zai ruha masa asiri. Ga hujjoji, ga komi, kuma kare da ka ci kuɗi an ƙwato, kuma a ƙyale ka ka tahi. Saboda girman Allah, in ba imani me ke wannan? Amma yanzu kai ga ka zaka kana cin mutuncin su, kana tozarta su, kuma bisa ga ƙarya. Saboda mi? Saboda ka gyara ma wasu mutane rayuka su ji daɗi, su ce ai abin da ka yi yayi kyawu. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ko da ke kai babu karga cikin masu imani domin baka sallah. Shi ku al'ahadin lazi bainana wa bainahum as-salati, abinda ya bambanta mu da waɗanda ake ce ma kafurai shine sallah. Faman taraka ha faqad kafara. Da ka bar sallah ka kafurta. To kai baka sallah. Ni ina da wannan yaƙini, Allah ya tambaye ni gobe alkiyama baka sallah, domin ka zamna nan ƙarshe na kufantawa a cikin garin Tawa baka sallah. Nan kusa gare ni makoci na ka zamna, ko ba haka nan na ba? Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Shi ko imani ba zai samuwa ba sai an tsaye da sallah. In aka tsaye da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah ita ke hana alfasha, ita ke hana lalakun magunguna. Duk wani abu wanda bai da kyawu, sallah ita ce ke hana shi. Da kaga ba a sallah, to komai ya iya aikata shi. Za ku ganin maras dalili komai ya iya yi saboda ba shi sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism. Domin shashan zato zunubi na, babu zato. Kuma wala tajassasu, kakka yi rahoto, kakka yi kididdiga, kakka yi binciken mutane, kace dole sai na bi wasu hanyoyi dai in sani. Allah ya hana. Wala tajassasu, kakka yi rahoto, kakka yi binciken mutane. In ce sai na yi ƙididdiga ka in gano ta ina kaka samun kuɗi, ta ina kaka kashe su da sauran wasa ka wannan aiki. Kuma wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada shashen ku ya riƙa cin naman sashi. Su san ko kana yi ba, wallahi su ba su san ko kana yi ba. Mu muka san kana yi, mu da ke hawa social media muna ganin abubuwan da kake faɗa. Amma wallahi ba su da lokacin ka. Su wa'annan jagorori masu albarka CNSP ba su da lokacin ka. Ko uwayen gidanka ba su da lokacin su, balle kai. Abin da ke gaba gare su ƙasa. Ya za a yi ƙasar Nijar ta ci gaba, ya za a yi talakawa su ji daɗi, wannan shine a gaba gare su. Mu muna da wannan yaƙini. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa: wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina. Haƙiƙa waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata bighairi maktasabu, ba tare da sun yi abin nan da kaka cewa ba, ka zaka ka faɗi saboda ka faranta ma waɗanda ka sa ka rayuwa, ka ji daɗi da kai da su. To faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina, kun ɗauki kiran ƙarya da zunubi mai girma. Da haka wallahi maras dalili, da kai da waɗanda ke sa ka wannan mummuna aiki, ku ji tsoron Allah, ku tuba tun gabanin mutuwa bata sallama muku ba. Allah madaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa, kada kai tsaye akan abin da baka da ilimi aka shi. Duk mutanen Nijar suna da yaƙinin kai kana Cote d'Ivoire, ina kake da labarin abin da ake yi a cikin Nijar? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna sam'a ji, wal basar da gani, wal fu'ada da zukata, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkanin su Allah sai ya yi tambaya akan su a gobe alkiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ƴan uwa musulmi, Allah ya ce a shaida muku cewa ba wani furci da zaka na magana face akwai mala'iku masu rubuta wannan magana taka, kuma wallahi sai an ba da shaida ta a gobe alkiyama. Da haka in zaka faɗin magana, ka faɗi alkhairi, ba dukkan abin da ka jiya na ba zaka zuwa ka yaɗa. Ku raba kanku da saurare-saurare da yaɗe-yaɗe. Ka tabbatar da gaskiya ce ka jiya, ko ga dalili ga hujja. Ka kawo dalili, ka kawo hujja. Duk bidiyon da za mu yi sai mu kawo dalili, mu ce ga abin da an ka ci. To ka kawo dalili.
In ko babu wannan dalili, to ka kama bakin ka kai shiru.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika duk wani kuma ɗan ƙasar Najeriya a kan zanga-zangar da take faruwa, muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da ka saurara tun daga farko har ƙarshe a kan wannan lamarin? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.